Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da su a daidai wannan lokacin. Har yanzu dai an gaza gane asalin sahihan zancen, yayin da dai ake zargin cewa tabbas ana yunkurin yin juyin mulki a cikin ƙasar ta Benin, wanda aka samu saɓanin ra'ayi da kuma wani rikici da ke shirin kunno kai tsakanin shugaban ƙasar wato Patrice Talon da kuma 'yan adawar 'yan siyasa. Haka kuma zalika dai a cikin 'yan kwanakin nan dai an lura Patrice Talon bai ma cika zuwa tarukan ECOWAS ba, wanda hakan ke nuna tabbas akwai wata lauje cikin naɗi da kuma wasu abubuwa da suke wakana, wanda dai a yanzu dai an rasa gane inda shugaban ƙasar wato Patrice Talon yake. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda ake zargin an yi juyin mulki a ƙasar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da rahoton irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai ta cafke tsohon ministan man fetur ɗin ƙasan sakamakon zarge-zarge da ake yi masa. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Ku dai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna da yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Salamu alaikum. Na dawo. Mutanen ku Allah harkar Benin ta haraba da su. Akwai wata journal wadda ba ta karya ta ce Benin tun jiya karhe 9 dare ba a da labarin president Patrice Talon, ba a san inda shike ba. Kuma duka decision yanzu sojawa ne ka ɗauka duka decision a Benin. Akwai inda an ka ce Patrice Talon an like shi wani wuri da aka ce ma residence. Akwai wani da an ka ce har yau wani jirgi mai sauka a Gulu ya ɗauke shi ya yi Najeriya da shi. Hirar da na kai muku yanzu, Beninois da kansu ba su san inda presidentin su shike ba. Hirar da aka yi muku yanzu, babu wanda ya san abin da ake ciki a Benin. Domin ni na zo da sai nace muku babu kudeta. Ni ban ga inda an ka ce an yi kudeta, ban ga inda sojawa sun kai rebellike ba. Amma yanzu na kara samun wasu labari waɗanda ni da kaina sun bani tsoro. Zan cewa kamar dai ba zan ce an yi kudeta ba, ba zan yi confirmer ba, amma akwai wani abu wanda su da kansu Beninois ba su gane ba, wanda kowa da kowa a Benin ba su san inda Talon shi ba. Akwai lauje cikin nadi, an ɓoye shi wani wuri. Yanzu sojawa na ka réclamer kin komi. Kenan tun da sojawa ka réclamer kin komi, kenan za a ce babu president. Yanzu mun ga shugaban soja wanda ya ce shi ya so shi aiki da Burkina, ya so shi aiki da Niger, kuma ya ce ya yi prêt ko yanzu shi aiki da Niger kuma shi aiki da Burkina domin a kawo kwanciyar hankali cikin Benin.
Wannan kenan a halin da ake ciki a can ƙasar ta Benin, inda har yanzu dai abubuwa suka rincaɓe tun bayan kisan sojojin ƙasar da aka yi akalla sama da mutum 26, wanda aka yi gagarumin tayar da hankalin 'yan ƙasa, irin yadda wasu suka fara kiranye-kiranye gwara ma a yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Benin kamar yadda aka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso. Halin da ke ciki dai, juyin mulki da yana nema ya zama ruwan dare a yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda dai yanzu kowace ƙasashe da ka ji suna kira da a zo a yi juyin mulki. Haka kuma zalika dai in hukuma can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda hukumomin Nijar ɗin suka tafke tsohon ministan man fetur na gwamnatin CNSP. Jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun cafke tsohon ministan man fetur Barke Mustapha kwanaki kaɗan bayan gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ayyana shirin gudanar da bincike a matatar man haɗin gwiwar China da kuma ƙasar ta Nijar. Haka kuma rahotannin safiyar Juma'a na cewa Janar Tchiani ya tsige mashawarcinsa na musamman a fannin man fetur wato Mama Lawan Gaya, wanda dama wasu 'yan ƙasar sun sha ƙorafi dangane da abin da suke kira cuwacuwar da ke tattare da hada-hadar mai a ƙasar, lamarin da suke ganin yana buƙatar gudanar da bincike. A cikin daren 13 wayewar 14 ga watan Janairun wannan shekara ta 2025, jami'an tsaro suka kutsa gidan tsohon ministan man fetur Mustapha Barke da ke birnin Yamai, inda bayan gudanar da bincike suka yi awon gaba da shi. Kawo yanzu, wato wuni na uku da faruwar al'amarin, iyalinsa da makusantansa ba su Ba su da masaniya game da inda aka tafi da shi. Haka kuma ba wani bayani daga ɓangaren hukumomi dangane da dalilin cafke tsohon ministan man fetur ɗin. Mustapha Barke na daga cikin mambobin gwamnatin da soja suka kafa makonni kaɗan bayan kifar da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, a watan Yulin shekarar bara ta 2023. An tsige shi daga mukaminsa a watan Agustan shekara ta 2024 tun a ranar faruwar abin da aka yi ta yada jitar cewa matakin na da nasaba da wata cuwa-cuwa mai alaƙa da ba da lasisi ko kwangilar ayyukan haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Amma har zuwa yau hukumomi ba su faɗi dalilin ɗaukan matakin ba. Sai dai kakakin ƙungiyar FBSN Bana Ibrahim na cewa za ta yiwu abubuwa da ake zargin sun wakana a zamanin da yake riƙe da mukamin gwamnati ne mafarin haka. Yayin da wasu da dama da ke zargin cewa tabbas zai iya aiwatar da haka, wasu kuma suna ganin kamar ba zai aiwatar da hakan ba, inda kuma suke ganin cewa kamata a gudanar da ƙwarin bincike. A yayin da labarin kama tsohon ministan CNSP ke ɗaukan hankulan jama'a, sai kuma aka sami labarin cewa shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdulrahman Tchiani ya tsige mai bayi shawara na musamman a fannin man fetur, wato Muhammad Lawan Gaya. Da dama tun ba yau ba 'yan fafutuka ke kiran ganin an ɗauki matakin daidaita lamura a sha'anin gudanar da arzikin ƙarƙashin ƙasa, fanni da ake zargin ana cin hanci da yi wa katutu, inda 'yan ƙasa ke zargin cewa tabbas a wannan ɓangare ana cin hanci. Saboda haka shugaban gamayyar ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci, wato RNAC, Adamu Umaru, ke sake nana ta kira. A ranakun farkon karɓe madafin iko, hukumar mulkin sojan Nijar sun ƙudiri aniyar sauya abubuwa a harkokin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta yadda wannan arziki da Allah ya hore wa ƙasar zai amfani jama'ar ta, in ji su. Matakin da a halin yanzu ya janyo ƙwacewa Orano na Faransa da Govies na Canada lasisin haƙar uranium a cikin ƙasar. Haka kuma zargin 'yan China da durba-durba ya sa hukumomi dakatar da aika ɗanyen mai daga rijiyoyin Agadem zuwa tashar jirgin ruwan Kwatano a watan Yunin shekara ta 2024 kafin daga bisani al'amura su daidaita. Inda a yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga wani irin hukunci za a ɗauka, kuma kazalika da suwaye da suwaye sunansu zai ƙara bayyana. Haka kuma zalika dai lalata wayoyin in mu koma can ƙasar ta Najeriya, babban birnin ƙasar ta Abuja, lalata wayoyin da aka binne kusa da fadar shugaban ƙasa ya jefa unguwannin Abuja cikin duhu. Wannan satar za ta haddasa rashin wuta a unguwannin Maitama, Wuse, Jabi, Life Camp, Asokoro, Utagu da kuma Mabushi. Hukumomin rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN ta ce wasu sun sace wayoyin layin rarraba wutar lantarkin ƙarƙashin ƙasa na 132 kV da ke baiwa tsakiyar Abuja da wasu unguwanni wuta. Mai magana da yan hukumar ta TCN Nidi Mba ya faɗi haka a wata takardar manema labarai da ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ce a yankin gurin hutawa na Millennium Park da ke kusa da fadar shugaban ƙasa ta Aso Villa ne masu satar suka sace mita 40 na abin da ke rarraba wuta na SLBE conductors. Ya ƙara da cewa wannan satar za ta haddasa rashin wuta a unguwannin Maitama, Wuse, Jabi, Asokoro, Utagu da Life Campus da kuma Mabushi. Sanarwar ta ce tuni injiniyoyi suka fara aiki don ganin an gyara ta tare da dawo da wutar waɗannan unguwanni da abin ya shafa. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can ƙasar ta Amurka, inda kotun kolin Amurka ta haramta amfani da manhajar TikTok. Hukunci wanda ya biyo bayan gargaɗin da gwamnatin Biden ta shayi na cewar manhajar tana matuƙar barazana ga tsaron Amurka saboda alaƙarta da China, zai ba da damar haramcin ya fara aiki a ranar Litinin. Inda a ranar Juma'a ne dai kotun kolin ta yanke cewa haramcin da ta gaggaba wa dandalin na TikTok mai cike da cece-kuce zai fara aiki a ƙarshen makon da muke ciki, inda ta yi watsi da roƙon da mamallakan manhajar suka yi na cewa hakan ya saɓa wa dokar 'yancin faɗin albarkacin baki. Kotun ta zartar da hukuncin da ba a bayyana sunan alƙalin da ya yanke shi ba, ba bayyana sunan alƙalin da ya yanke wannan hukuncin ba, sannan babu wanda ya nuna rashin yarda game da shi. Hukuncin wanda ya biyo bayan gargaɗin da gwamnatin Biden ta shayi na cewar manhajar tana da matuƙar barazana ga tsaron Amurka saboda alaƙarta da China, zai ba da damar haramcin Ya ba da damar haramcin ya fara aiki a ranar Lahadi. Kotun ta bayyana cewa Majalisar Dokokin Amurka ta mai da hankali akan matsalolin tsaron ƙasar, don haka hukuncin zai ba da damar shigowa cikin lamarin. Majalisar ta yanke cewa ya zama wajibi a cefanar da dandalin domin magance damuwar da take tashi a kan tsaron ƙasar game da ɗabi'ar TikTok da tattara bayanan sirri da kuma alaƙarsa da wata abokiyar gaba a ƙetare, kamar yadda kotun ta wallafa.